Idan mutum yana neman taimakon Allah wajen ya zama mutumin kirki, to ya kiyaye tsayi da sallah. Wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiyin. Ana neman taimakon Allah da tsayi da sallah. Lokacin da ka kiyaye sallah, ka dawwama akan sallah, kana samun taimakon Allah. Al'amuranka sukan daidaita, kakan samu dace da muwafaka a wajen Allah. As-salatu imaduddin. Allah ya ce waɗanda da su tuɓu daga waɗancan miyagun sifofi da muka ambata, innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Allah ya ce illal musallin, kuma sai ya ce alladhina hum ala salatihim da'imun, waɗanda suke tsayi da sallah, suke dawwama akan sallar su. Ku yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari wajen kiyaye sallah. Mu yi ƙoƙari wajen kiyaye sallah. Idan baka ci sallah ba ko a wajen hisabi, to baka ci komai ba. Yana daga cikin abin da mutanenmu suka gagara fahimta. Cin sallah a cikin ibada kamar cin English ne da maths a wajen WAEC da NECO. Kasan duk abin da ka ci, in baka ci waɗannan ba, baka ci ba. To in baka ci sallah ba, baka ci ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna awwala ma yuhasabu bihi al'abdu, haka ne ko, yawmal qiyamati min amalihi salatu. Annabi ya ce farkon abin da za a fara ma bawa hisabi a kansa ranar alkiyama daga cikin ayyukan da ya aikata kakaf, annabi ya ce sallarsa. Idan aka tsayi da bawa ranar alkiyama za a mai hisabi, duk aikin da bawa ya aikata, abu na farko da za a fara bincika, annabi ya ce sallah. Sallah. Fa in salahat, fa in saluhat, faqad anjaha, aflaha wa anja. Annabi ya ce idan sallah ta kyautata, aka samu ya ci sallah, annabi ya ce ya rabauta kuma ya tsira. Jama'a kun ji? Cin sallah, annabi ya ce ya rabauta ya tsira. Wa idza fasadat, annabi ya ce idan sallah ta ɓaci, ana auna sallah sai aka ga sallah ce gurɓatacciyar sallah, faqad khaba wa khasira, annabi ya ce ya taɓe kuma ya yi asara. Jama'a kuna ji? Ma'aunin mutum zai tsira ko ba zai tsira ba, ma'aunin a wajen hisabi, annabi ya ce sallah, sallarsa. Ana fara binciken sallah, idan sallah ta yi kyau, ya ci sallah, annabi ya ce to ya ci sauran. Annabi ya ce in bai ci sallah ba ta ɓaci, annabi ya ce sauran sun ɓaci. Wa in fasadat faqad khaba wa kasira. Idan sallah ta ɓaci, annabi ya ce ya taɓe kuma ya yi asara. Jama'a muna fahimta? Kar mu dinga wasa da sallah. Kar mu dinga wasa da sallah. Kar mu dinga wasa da sallah. Mu tsayi da sallah, mu yi sallah da kushu'i, mu yi sallah cike da ƙasƙantar da kai da tadabburin abin da muke karantawa ko muke ambato na Allah a cikin sallah. Mu yi sallah akan lokaci, mu kiyaye ƙa'idodi na sallah. Sai annabi ya ce fa'inin taqasa min salati min faridatihi shay'un. Idan aka samu wani abu ya tawaya na farillan mutum, ya yi sallah sai aka samu wani abu ya tawaya. Ƙalar Rab tabaraka wa ta'ala, Allah sai ya ce wa mala'iku unzuru hal li'abdi min tatawwu. Allah sai ya ce wa mala'iku ku duba yana da nafilfili. Fayukmil biha man taqasa min al-farida. Idan an samu nafila sai a ɗauko nafilan sai a cikice abin da ya ɓaci na farillan. Sun mai kunu sa'iru amalihi ala zalika, duk sauran ayyukan sai ya auna su akan haka. Jama'a kuna fahimta? Shi yasa wadda kaga yana wasa da nafila bai san inda abun yake bane.
Allahu akbar. Na'am.
Waɗannan rawatib karka dinga wasa da su, suna da rana. Idan aka gwada sallah a zahar kai, sai aka ga sallar akwai damuwa, an samu waiwaiwaiwaye a ciki, an samu fita na waɗansu tunane-tunane a ciki, an samu wani rashin daidaiton ruku'u ko wani daidaiton sujuda, sai a dubi a nafila akwai wadda sujudan ya cika, akwai wadda ruku'un yayi, akwai wadda sai a ɗauke ta, sai a cikice maka farillan, sai a ce to kaci. To idan ta tawaya kuma ba abin da za a yi cikon, kaga ai ta tashi maka. Karka yadda ka dinga wasa da sallar nafilfili. Annabi ya ce sauran ayyuka ma duka haka man sagir. Idan mutum ya yi zakka sai aka samu tawaya a zakkan, sai a duba wa'insu sadakoki da yake yi wadda ba zakka ba, in sun yi kyau sai a zo a ciki ce mishi zakka. Idan azumi ne, shi ma azumin aka samu wani gibi, yau ya yi azumin amma ya ɗan yi ashar, to amma kuma dama yana yin azumin muka na nafilfili, sai a dubi wadda ya yi mai kyau, sai a zo a ciki ce mishi na farillan, sai a ce wuce. Haka aikin hajinsa, in yana yi nafilfili, sai a dubi wadda ya yin, sai a zo a cikice wannan na farillan, sai ya sha kwana. Annabi ya ce sai sauran ayyuka ma a ɗora su akan haka. Kasan wani shi bai damu ba, banda gundarin sallan farillan, shi ba ruwansa. Ana sallama shi kenan zai je dan fara lallatsa wayansa. Eh, waya kan gaka gata, amma dai kai nafila, kai nafila, latsa waya baya karewa. Yawa, kai ƙoƙari sallah lokacin in ya wuce ya wuce. Allah ya samu dace. Allah ya ce allazina hum ala salatihim da'imun. Sai ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum.
والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم.
Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum. Allah ya ce kuma su ne waɗanda a cikin dukiyoyinsu akwai wani hakki sananne. Waɗansu malamai suka ce zakka da Allah ya farlanta ya ware kaso na musamman na abin da za a ba ma waɗanda suka cancanta su ci zakka, to sun san da wannan hakkin a cikin dukiyarsu. Waɗansu malamai suka ce ya shafi hatta sauran dukiyarsu, duk abin da ya samu akwai abin da ya ware na musamman wadda yake taimaka ma addinin Allah da shi ko bayin Allah da shi. Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, a cikin dukiyarsu akwai hakki sanannen hakki lissa'ili wal mahrum, ga wadda zai roƙa ya zo ya ce a taimake shi, wal mahrum, ga kuma wadda ba zai iya tambayan ba, amma kuma Allah bai bashi wadata ba, amma kuma zai kame kanshi. Shi yasa nau'in waɗannan mutane Allah ya ce masu basira ne kawai suke iya gano su. Masu basira ne, shi bayi da shi, amma don bayi da shi kuma ba zai zauna da kazanta ba, zai wanke rigarsa, zai goge ta, zai gyara. To kai idan ka ganshi ya sabuhumul jahilu agniya, sai ka ɗauka ma mawadaci ne, kuma ba zai so ya roƙa ba. Allah ce to su ma ku dinga tunanin su, ku gano su, ku taimake su. E shi ba zai iya zuwa ya roƙa ba, yana da kamun kai. To kuma don bayi da shi kuma ba zai zauna daga jaja ba. Allah ya ce to akwai kaso, sanannen kaso a cikin dukiyarsu na waɗanda da su zo su roƙa su ce a taimake su, da kuma waɗanda ba su roƙa ɗin saboda kamun kai. Su ne wal maharum. Wal maharum ya shafi kamammu ne waɗanda ba su iya roƙa, wal maharum ya shafi kuma su ba a ba su dukiyar ba, ba su da hali, amma suna da kamun kai. Allah ce to a cikin dukiyar waɗannan mutanen akwai na waɗannan ɓangarori biyu. Sun san wadda shi bayi zuwa ya roƙa, ba zai je ƙofar gidanka ya tsaya ba, to amma ka san su, za ka iya fahimtar su da yanayinsu, sai a je a taimaka mishi. Allah ya samu dace. Allah ya ce lissa'il wal mahrum, ga wadda zai roƙa da kuma wadda yake kamimme, wadda ba zai iya roƙan ba kuma ba shi da dukiyar.
Ma'ana ba a bashi wadata ba. To sai mu kwana nan, sai kuma wani satin Allah ya kai mu sai mu dora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.